العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 11 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine ya dace da 4 ga watan uku, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Muna darasi na nawa? Na'am, darasi na 62 a cikin wannan littafi na Alkaba'ir na Imamu Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wata-wata a wannan masallaci na Masjidul Bukhari a Tudun Maliki a cikin birnin Kano, Nigeria. A yau za mu tashi akan babban laifi na 45, alkabiratu alkhamisatu wal arba'un, alghadru wa adamul wafa'i bil ahadi. Haka ne babban laifi da Imamu Zahabi ya kawo a wannan littafi na 45 cikin laifukan da ya lissafo tun daga na ɗaya har zuwa wannan adadi, akwai yaudara a Musulunci. Haram ne, laifi ne. Wa adamul wafa'i bil ahadi, rashin cika alkawari, mutum ya alkawari ya karya, shi ma haram ne kuma laifi ne babba. Idan an ce alkabira, ana nufin zunubin da in fa mutum ya mutu yana yi, dole sai Allah ya ƙona shi. Daka a duk yadda za ka yi a rayuwa, kar ka yadda a siffanta ka cewa mayaudari ne. Me ake nufi da yaudara? Ha? Idan an ce yaudara, me ake nufi? Waye zai mun bayanin yaudara? Wane mayaudari ne? Me yaudara? Na'am. Na'am? Ɗaya, ƙanwar ƙarya. Ƙanwar ƙarya. To, na'am.
Nuna wa mutum ruwa-ruwa zai samu abu bayan ka san ba zai samu ba.
Yawwa. To, nuna wa mutum ruwa-ruwa kamar zai samu abu a wajenka, alhali a cikin zuciyarka daman baka da niyyar ka bashi wannan abun. Kenan ƙarya ka masa. Shine wannan dattijon ya ce ƙanwar ƙarya. Ma'ana a zahiri kamar gaskiya ne mutum ya ce ma za ka samu abu ko zai maka wani abu. Galiban yaudara ta fi an fi yin ta a lokacin da mutum yake neman wani abu za a bashi, ko wani zai ba wani wani abu, ko zai wani wani hanya, sai yaudare shi. To wannan laifi ne babba, ba sifar mutumin ƙwarai ba ne, ba sifar mutumin kirki ba ne. Sai dai mu ce Allah ya gyara halin mu da ɗabi'unmu. A wasu mutane a ido haka sai su nuna maka za su yi maka abu, amma fa a cikin zuciyarsu ba su da niyyar su yi maka wannan abun, amma don su samu yardarka ko ka yabe su ko ka aminta da su, a zahiri in kun yi magana sai su ce eh za a yi kaza, amma ba zai yi ba. Kuma yaudara tana da muni musamman ga shugaba, mutumin da yake shugaban al'umma ne. Ka zo neman kwangila ko ka zo neman taimako, ka kawo takarda, ce a ba za a yi ba komai, je ka wurin kaza ka ce a baka kaza in ji ni. Kafin ka ƙarasa sai ya ɗaga, sai ya buga waya, sai ce wane zai zo, kar ka bashi.
Yaudara. Kaga kai da shi ko a gaban mutane ya ce ai maka, amma kuma shi ne zai bi ta da kulle ya hana ai maka din, kuma in an yi makan zai ɗau mataki. Da wanda zai sa kai ta mai hidima, kana bin sa da niyyar zai maka wani abu, kana ta masa hidima, kana ta wahala, daga ƙarshe sai an zo ƙarshe sai ya juya maka baya, shi ma wannan yaudara ne. Wannan kuma galiban ana samun sa ga mata ko 'yan mata, wanda zai zo neman aure wahalalle, ita wahala, ita hidima, ita bautar ƙasa, ita kashe kuɗi, alhali yaudararsa take. Akwai mata mayaudara, maha'inta, maciya amana, ta tattatsarsa sai ka ji tana cewa ta ai mazan wannan zamani sai da tatsa, wai ai namiji lemon tsami ne, duk lokacin da ka ɓare lemon tsami sai ka yaya, sai ka matsa. Namiji lemon tsami ne, ka matse shi a naɗe ka. Daga ƙarshe kawai sai dai ka ji an sanar da ɗaurin aure da wani ba kai ba. Kafin ka ɗau mataki tuntunin ta daɗe a gidan mijinta. Allah ka raba mu da mai yaudara. To me maganin yaudara? Na farko, kai ɗin tsakaninka da Allah ka riƙe gaskiya. Abu na biyu, tsakaninka da mutane kai ma ka riƙe gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta kyakkyawan abu na ƙwarai, kar ka yi ƙarya, kar ka ci amana, kada ka zama maha'inci, kai ma kada ka zama mayaudari, don duk wanda ya yaudara sai an masa yaudara. Kuma yaudara sifa ce ta munafukai, ta yadda za su bayyana musulunci a zahiri, amma kuma zindiƙanci da kafirci shine ke cikin zukatansu. Adamul wafa'i bil ahad, rashin cika alƙawari. Duk gidansu ɗaya, mutum ya yi alƙawarin zai yi abu bai cika ba, alama ce ta nifaƙa, khiyana ce kenan. Shi yasa suke cewa al-ghadru khiyanatul insani fi mawdi'i al-istimani, kamar da Sheikh Usaimin ya faɗa. Mutum ya ha'inci wani lokacin da aka yadda da kai, sai kai kuma ka ha'inci wani. An yadda da kai sai ka faɗi abin da ba haka ba ne ba. Mayaudari yana iya yaudar ka ko da alkawari ko ba alkawari. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Isra'i aya ta 34, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alkawari ya ku musulmi, ku cika, in kun yi alkawari ku cika. Lalle shi alkawari abin tambaya ne. Duk wanda ya yi alkawari wallahi sai Allah ya tambaye shi. Idan ka san ba za ka cika alkawari ba, kar ka yi. Wani alkawari kai mun ka ce a'a ba alkawari ne ba, ban yi maka alkawari ba, zan yi dai ƙoƙari. Amma duk mutumin da ya ɗauki alkawari, ko ƙarami ko babba, za a tambaye shi alkawari a gaban jahannama. In ya cika ya tsallake, idan bai cika ba kuma ya faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ya kwanda kuka imani, duk abin da kuka kulla aqd na zance, na amana, na magana, na mu'amala, to ku cika. Qala al-Wahidi, qala Ibn Abbas fi riwayat al-Wabili ay Walibi, ya ce al-uhud abin da ake nufi ma ahalla wa ma harrama. Ku cika alkawarin Allah wajen kiyaye abin da ya halatta muku ku yi amfani da shi, kuma ku nisanci abin da ya haramta muku ku guje shi. Wa ma farada wa ma hadda fil qur'ani.
Da abin da ya farlanta da abin da ya iyakance a cikin Alƙur'ani. Farkon saba alkawari shine, farkon yaudara shine ka saba wa abin da Allah ya yi umarni da a yi. Wa qala ad-dhahhaku al-muradu bil uhudi allati akhadha Allahu ala hadhihi al-ummati. Abinda ake nufi da alkawari shine alkawarin da Allah ya riƙa akan wannan al'umma. Dukkan wannan al'umma Allah ya ce da su tun mutum yana cikin tsatson iyayensa, alastu bi rabbikum qalu bala shahidina, ni ba Ubangijinku ba ne, suka ce a ya Ubangiji, lalle kai Ubangijinmu ne kuma mun shaida. To in ka kuskura kai rayuwa a nan duniyar ba tare da kana mu'amalantar Allah tsakanin kai bawa da shi ba, kana rayuwa baka yi wa Allah bauta, baka kula da bauta Allah, nauyin da Allah ya ɗora maka baka saukewa. Babban nauyi shine sallah. Duk mutumin da ya samu matsala a rayuwarsa a duniya akan sallah, to babu shi ba samun rahamar Allah. Idan sallaka ta yi kyau kuma Allah yana iya ɗaga maka ƙafa akan abubuwa da yawa in sallaka tana da kyau. Amma matuƙar alƙawarin da Allah ya maka na musulmi, za ka yi sallah guda biyar, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, waɗannan dole ne, ba a hutu, kullum sai an yi su. Wannan alkawari ne, idan ka cika su kana yi, to ka zaman cikin wa'aufu bil ahad. To shine alƙawuran da Allah ya ɗauka tsakaninsa da bayi, an yufu biha ma ahalla wa harrama wa ma farada min as-salati wa sa'iril fara'id wal uhudi. Wa kadha al-uhud jam'u ahad, al-aqd bi ma'ana al-ma'qud, wa huwa alladhi ahkama ma farada Allahu alayhi faqad ahkama dhalika wala sabila ila naqdihi bihal. Da haka wanda ya kula da sallah, ya kiyaye ma ahalla wa harrama, abin da Allah ya halatta mai da abin da Allah ya haramta masa, duk abin da Allah ya halatta kai ƙoƙarin yi, duk abin da Allah ya haramta kai ƙoƙarin nisanta, abin da Allah ya farlanta mina salati na sallah, sala as-sala, manzo Allah zai bar duniya a ƙarshen shimfiɗarsa, a numfashinsa na ƙarshe abin da ya cika yana cewa as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, sannan ku kula da abin da damar ku ta mallaka, bayan ku da matanku ku kula da su. Al-fara'id wal Uhud, na farillai da alƙawuloli. Sannan su al-uhud ana nufin jam'u ahad ne, shine al-aqdu. Al-aqdu abin da aka kulla, bi ma'anar ma'qud, shine dai abin da aka kulla, shine Allah tabaraka ta'ala abin da ya hukunta da abin da Allah ya farlanta akan mu mu bayi, kuma ya kyautata shi. Faqad ahkama dhalik, duk abin da Allah ya farlanta to ya kyautata shi. Wala sabila ila naqdihi bihal, ba a iya warware shi, ba wani halin da za a zo a warware abin da Allah ya kulla wai saboda muninsa, wal iyadu billah. Qala Muqatil ibn Hayyan wajen tafsirin wannan aya wa aufu bil uqud, ya ce allati ahida Allahu ilaikum fil qur'ani mimma amarakum bihi min ta'atihi an ta'malu biha wa nahyihi alladhi nahakum anhu wa bil uhudi alladhi bainakum wa bainal mushrikina wa fima yakunu min al ahdi bainan nasi wallahu a'lam. Ma'anar wannan aya da Allah ya ce ku cika abin da kuka kulla na alkawari wanda Allah ya yi tsakaninsa da ku a cikin Alƙur'ani, mimma amarakum bihi, cikin abin da Allah ya umarce ku da shi, wato na ɗa'a gare shi, biyayya, an ta'malu biha, ku yi aiki da abin. Sannan kuma wa nahyihi alladhi nahakum anhu, ku kiyaye hani da Allah ya hane ku, kada ku yi ƙarya, kada ku yi zalunci, kada ku yi kafirci, kada ku yi shirka, kada ku yi zina, kada ku yi fasikanci.
Wa bil uhudi alladhi bainakum wa bainal mushrikin, alƙawura da ke tsakaninku da mushrikai abokanan zamanku, har kafiri har mushriki, in dai ka masa alƙawari, Allah ya ce ka cika mai alƙawarinsa. Malam ka ji, arne, kafiri, mushriki, da za ka yi alƙawari da shi, Allah ya ce sai ka cika masa dole. Kada wani ya kuskure ya saba alƙawarin da ya yi da ko da wanda ba musulmi ba ne. To yanzu in an ce ka cika alƙawarin kafiri mushriki, to sai an maka wa'azi cewa ka cika alƙawarin ɗan uwanka musulmi? Mutane ba su da alƙawari, galiban mutane ba su da alƙawari. Yau waye za ka yi magana da shi ya cika maka abin da ka yi da shi? Da yawa kawai ana dai zaune ne shinkafa da wake kawai. Amana ta yi wahala, gaskiya ta karanta. Wani zai zo ku yi magana ya gama maka rantsuwa bi jami'i asma'illahi husna wa sifatihi ula, ya gama maka rantsuwa, amma ina tabbatar maka ba zai cika maka wannan alƙawarin ba, kuma ba zai nemi uzuri ya ce kai haƙuri, wani uzuri ya sa bai cika maka ba. Yanzu shikenan haka duka za mu lalace, a rasa mai gaskiya a cikinmu, a rasa wanda zai alkawari ya cika. To me yasa za ku yi alkawari kun san bara ku cika ba? Wa fi ma yakunu min al-ahdi bainan nasi, da kuma duk alkawarin da yake tsakanin mutane dole ku cika. Ka masa alkawari zaka bashi yarka, to bashi. Ka masa alkawarin zaka masa kaza, to yi masa. Kamalar ɗan adam shine wanda in yayi alkawari yana cika. Shi yasa za ga mutanen mu na da iyaye sai ka ji ana cewa tab, ai gidan wane, baban wane, ai baya magana biyu, ai shi magana ɗaya ne, ai shi kaifi ɗaya ne. In ya ce kaza to yana nan akan wannan kaza, in za a je sama da ƙasa a dawo yana nan akai, sai dai in ya kwanta baya duniya. Mutane kammalallu kenan. Amma mutum kai da kanka a gidanka an fahimci cewa ba tsayayye ba ne kai, cewa kai da Allah rabu da shi, baban ummi yau zai faɗa gobe zai canja, baban ummi ya zama matsala kenan. Ba da kai nake ba fa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Allah kiyaye. Abubuwa guda huɗu duk wanda suka kasance a tare da shi ya zama tacacce, shine khalisan, tacaccen munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, wanda yake da ɗabi'a cikin waɗannan ɗabi'u da za a faɗa, kanat fihi khaslatun minan nifaq, to lalle yana da ɗabi'a irin ta munafurci. Allah kare mu. Hatta yada'aha, har sai ya bari. Idan haddatha kadhab. Ga misali na farko, matuƙar zai yi zance sai ya yi ƙarya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Idza haddatha kadhab, in dai zai yi magana sai ya surkuma ƙarya, har ma an gane shi, wane ne ya faɗa, kai da Allah rabu da shi, da Allah kai ka shiga uku. Sun gama blackmailing, sun gama fenta ka, kai baka isa ka faɗi magana a yadda ba, saboda mai ka dannasa, ka yi dentin, ka ɓata halinka, ka ɓata ɗabi'arka, maƙaryacin mutum ne kai, baka da gaskiya a cikin lamuranka. Kuma ƙarya tun daga yarinta take farawa. Duk yaro da kaga in dai zai magana yana ƙarya, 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 to har ya girma haka ƙaryar na za ta bi, sai dai iyayensa sun kwaɓe shi, sun tsawatan masa ya daina yi, amma a haka zai girma yana wannan mummunan ɗabi'ar, kuma ba a isa ba ya mutu ya shiga wuta. Na biyu, wa idza tumina khana. O, tumina daga amana ne. Idan aka bashi amana sai ya ci amanar, sai ha'inci. Daman cin amana shine khiyana. Duk mutumin da kaga in dai ka bashi alkawari ko na zance, alkawari ko na kuɗi, alkawari ko na magana, alkawari ko na wani abu za a haɗu, sai ya ci amana, ko ajiya ya cinye ajiyar, to wannan munafiki ne, tacaccen munafiki.
Wa idza ahada ghadara, haka in yayi alkawari sai ya karya alkawarin. Shi bai damu ba dan kun zo yayi rantsa-rantsa cewa zai zai zai, bai damu ba, sai ya yaudara, shine gadara. Idan yayi alkawari sai yayi gadar. Me gadar? Saba alkawari shine gadar, shine kuma yaudara. Wa idza khasama fajar, idan ya zo yin husuma sai ya fajirci. Mutum ne mai jayayya, mutum ne mai musu, mutum ne fajiri. Hadisi ne Imam Bukhari ya rawaito shi, mukharrajin fi sahihain. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yana faɗa cewa ran tashin kiyama, li kulli ghadirin liwa'un yawmal qiyamati, duk wani mayaudari za a kafa masa tuta. Mayaudari, ɗan yaudara, ɗan yaudara, mai yaudara da tuta zai tashi. Tuta ta yaudara, za ga in ka ga mutum da tuta a kiyama to tuta yaudara ce. Wai me yasa aka sa mai tuta? Don ku gane shi. Wannan hadisin ya kamata shugabanninmu musamman 'yan siyasa a rinka karanta musu lokaci bayan lokaci wallahi. Duk wani mayaudari ko shugaba ko talaka za a kafa masa tutar ran tashi alkiyama. Za a ce yuqalu hadha ghadratu fulan ibn fulan, wai wannan ita ce yaudarar, wannan tutar ita ce yaudarar wane dan wane. Ku kalle ta ku ganta. Hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi dan Mas'ud da Anas dan Malik. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu azza wa jalla, thalathatun ana khasmu yawm al-qiyamati. Mutane guda uku ranar tashin alkiyama ni sai na yi jayayya da su ranar tashin alkiyama, in ji annabi. Kai wallahi ka shiga uku, a ce annabi zai jayayya da kai, annabi zai tuhume ka, kai za ka iya? To ranar kiyama sai mun yi husuma da su. Na ɗaya, rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Allah ne yake faɗa zai yi jayayya da mutum kai, ba wai annabi ba, Allah da kansa, wal iyazu billah. Wanda ya nemi wani abu dan ni, ku ji fa jama'a, dan Allah ku zaɓe mu, jama'a dan Allah muke so mu taimaka muku, dan Allah wane kamun alfarmar kaza, u'tiya bi, an bashi abin da aka bashi don ni, in ji Allah. Sun magadar, bayan ya karɓi abun ya danka kawai sai ya yaudara. Akwai wata fassara da kuke so sama da haka? Kun fahimta? Wanda ya nuna maka Allah, ka miƙa masa, ka sallama masa, ya nemi ai mai dan Allah aka masa, ashe mayaudari ne. Yaudara tana nan kala-kala a irin wannan babi. Masu mulki suna yi, mutum ya zo ya nuna maka shi fa wani al'amari ne na Allah, kuma shi dan Allah zai maka, za ka masa, ka masa dan Allah, kuma ka zo ka masa dan Allah, kuma daga baya ya ha'ince ka, ya yaudare ka, ya yi alkawarin zai taimake ka kuma ya ci amanarka. Yanzu dai yana neman ka jefa masa, zai yi ta yawo yana bin ka, a ta tallata mana a rediyo, a ta yaɗa mana a tituna, a ta cewa mu yi, mu yi, mu yi, mu je mu dangwala. Sai ka je ka dangwala masa, yana tsallakawa da ya tafi Abuja nan ka daina ganinsa. Wallahi galibin su haka suke, ganin su ba a yi, talaka bai ganin su, tallafin su baya shiga hannun talaka. Wawura zai abin da ya fara kashewa tukun zai nemi ya tara. Ba ma wai nasa fa ya ɗauka ya baka ba, a'a, naka ne za a bashi ya zo ya maka aiki, to da naka zai gina kansa. Da kuɗin da aka ce ya maka aiki, ya maka kwalbati, ya maka hanya, ya ɗauki mutane aiki, ya koya musu sana'a, ya musu, ya musu, dan shine wannan majalisar wakilai wakilai da ake faɗa, da na jiha da na federal government gaba ɗaya, ai shine wakilan al'umma su je su isar da matsalolin al'umma su ga gwamnati, ta yi musu hanya, ta ba su ayyuka. To sai ya je da sunanka, kai ka zaɓe shi, kuma an ba shi aikin, sai ya zo ya gina kansa.
Nasa fa bai ɗauka ya baka ba, a'a, naka ma da aka bayar ya baka sai ya handame, sai ya riƙe. Shi yasa ba sa iya barin kujerar, sai da bala'i ake ture su. Duk wanda ya hau ya ɗanɗana ji zai kamar zai mutu in aka ce ya sauka. Amma da aiki ne ake fi sabilillahi, wahala ake yi wa mutane hidima, ai mutum zai ce ya gaji, yayi yayi, bari ya ba wani ma shi ma ya zo ya yi. To ya ake ta kashe kashe akan wannan abu? A'a, kasuwa ce ta buƙata, sai wanda Allah ya zaɓa kaɗan a cikinsu. Haka abin yake. Kuma mu daman yawancin matsalar mu mantuwa ce da mu. Yanzu duk ba gashi muna ta hayaniya ba, muna ta ihu, mu ne ake ta amfani da mu, a yi kaza, a yi kaza. Duk inda aka yi wata 5, 6, 7, shekara ɗaya, duk mun manta, mun shiga harkokinmu. Su kuma suna can suna ta naɗan abin da za su naɗa. Gyaran gida kawai, gidan da mutum zai zauna a bashi naira miliyan 200. Wannan ɗan falo da ɗan inda zai zauna kawai miliyan 200 misali. Ai kaga dole su fafata akan wani abu. Kuma yana hawa daman lambar wayarsa canja ta zai, ko kuma zai shiga wani guri ya danna, duk wanda bai ga dama ba ba zai kira shi ba. Kaga wannan wayar da kake gani ba fa wannan mai arhar ba, yawwa, wannan ta wani dan uwa ne ya manne ta ma da sufa gulu ya turo ta. Akwai wayar da zaka danna duk wanda baka so ba zai kira ka ba. Lamba in kaga ta shigo to ka yadda ne ta shigo, bai ka same shi zaka yi magana ba. Wancan garin ku daman ka isa ka je ka ce kana neman mutum, ba za ka gan shi ba, ba za ka gan shi ba. Ku daina yaudara, ku daina cin amana. Alhamdulillahi, daɗin ita wannan rayuwar wato tana da ƙarshe. Duk abin da ɗan adam zai yi wataran sai ya mutu. Kuma duk wannan hayaniyar da kake gani tana da iyaka, ba zai dawwama ba, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana so ko ba a so, lokaci ne. Wani ma zai zo ya ta baƙin ciki, ya ta damuwa, kwata-kwata ma bai fi wataƙila shekara ɗaya zai ƙara ba, ba da shi ma za a yi abun ba. Kana kabari ma lokacin da za a yi abun, kana ta shirme, kana ta zage-zage, kana ta faɗa, ko an yi amfani da kai, ka yi ta'addanci. Wataƙila ba za ka daɗe ba, ba ka sani ba. Kar wani ya je ya jefa mutuncinsa cikin halaka don biya wa wani buƙatarsa. Kar ka je a yi amfani da kai ka yi abin da ba daidai ba don taimakon mutumin da in ka dangwala masa ma baka isa ka sake ganinsa ba sai bayan shekara 4. Wasu fa tsakaninsu da su sai dai a can in an ɗaga hannu ana ihun kamfen, daga nan yake hango shi a nesa, amma gaisawa da shi ma bai isa ya gaisa da shi ba. Ya laitani kuntu ma'ahum, ya ce fa afuza fawzan azima. Manzo Allah ya ce mutum na biyu, wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu. Mutumin da ya ɗauki ɗa cikakke ba bawa ba ya sai da shi, ya cefanar da shi, ya karɓi kuɗinsa ya ci. Mai kai ɗa kasuwa, mai kai mutum kasuwa ya karɓi kuɗinsa. Da ana cinikin bayi ne da, sai a kai bawa a je a sai da shi, wani ya saye shi ko ya yanta shi ko ya taimai aiki. To wanda ya kama ɗa mai rai, mutum cikakken mutum ba bawa ba, ya sayar da shi ya karɓi kuɗin ya cinye, ya ce wallahi Allah ce sai na yi husuma, sai na yi jayayya da wannan mutumin ran tashi kiyama. To ya Ubangiji, yau ba ma wai a'a, yau da ƙarfi ake zuwa a ɗauke mutum a gidansa, a yi ciniki, a ba da kuɗi kuma a ci kuɗin. Ko kuma mutum ya sana'ar nuna mutane a kama su a sai da su. Malam, akwai lalataccen da ya kama ubansa ya kai shi ya sai da shi, ubansa ya kai shi ya sai da shi, aka soke mai kuɗin saboda ba shi da albarka. Akwai wanda aka haɗa baki da shi aka kama ɗan ƙanwarsa ko ɗan yassa, aka turo kuɗin aka biya, kuma shi ma ya kwashi kasansa. Saboda mutumin wannan zamani ne, ba abin da ke gabansa irin kuɗi.
Duk wanda ya sayar da ɗan adam ko ya cinikin ɗan adam, Allah ya ce sai na yi husuma da shi ranar tashin alƙiyama. To yau kuma kaga sayar da ɗan adam da cinikin ɗan adam ya zama sana'a ta samun kuɗaɗe masu ƙarfi. Kuna ganewa? Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu al-amala wa lam yu'tihi ajrahu, hadisin Bukhari. Da mutumin da ya ɗauko mai aikin ƙodago, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka raba mu da cin hakkin mutane. Wanda ya ɗauko mai aikin ƙodago ya yi masa aikinsa, ya kammala masa, walam yu'tihi ajrahu, ya riƙe kuɗin ya ƙi ya biya shi. Akwai waɗanda sun yi ƙaurin suna kawai in dai ka musu aiki ba sa biya. Duk wanda ya kira kafinta ya masa aiki ya ƙi biyansa, wallahi sai ka biya a kiyama, kuma sai Allah ya yi husuma da kai, ya ce dan me bawa na ya yi maka. Mutum biyu uku suna iya fashi da makami su tsaye da mota 100, saboda suna da babban makamin da za su iya tashin kowa daga duniya. To kaga dole sai da shugabanci. Saboda haka jahilci ne ƙone-ƙone da fashe-fashe da kashe-kashe, ba ruwanmu da wani mu kaza, a'a, ko mun lalacewa akwai amfani. In ku ka yadda za ka iya rayuwa babu ɗa'a, ba za ka yi biyayya wa shugabanka ba, to ka jira ranar da za ka gamu da wulakanci, ko iyayenka su gamu da wulakanci, ko kuma kasuwarka baka isa ka je ba. Yanzu idan babu shugabanci fa, kun ga kasuwannin nan namu da suke da kaya, biliyoyin kaya, wasu kawai za su iya zuwa dare ɗaya su farke kasuwar. Me ne ba mai gadi ba ne, sai su harbe shi, su buɗe su yabi duk abin da suka ga dama. Idan babu shugabanci, wannan bankunan naku da suke tara kuɗi da kaza da kaza, tunda ba shugabanci ba jagoranci ba, a yadda wani shugaba ne ba, to in wani ba shugaba ba ne ba, to wa zai ba wa soja ko ɗan sanda umarni yayi ko kar yayi? Da haka za su je su balle bankunan su kwashe kuɗin. Motarka da kake gani mai tsada ne, kana hawa ka sa ta a garejin gidanka ko ka bar ta a ƙofar gidanka ta kwana, baka isa ba. Kwankwasa za a ya ce kawo mukullin, kuma dole ka bar, saboda baka da inda zaka kai kara. A lokacin da a Lagos aka yi EndSARS ɗin nan, suka gayyato wa kansu tsiya. Wallahi sai da aka zo wasu jami'an tsaro suke gaya mana, Allah annabi aka zo ana dan Allah police ku fito ku fara aiki, saboda 'yan iska sun shiga gari ba abin da suke sai barna. A ga mace a mata ta'addanci, a ga mutum da mota a ƙwace kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kar ku yadda da dukkan wata saura, hayaniya, ta da tarzoma, ƙone-ƙone, kashe-kashe. Kar ku yadda da wannan. Marasa gaskiya suna nan sun yi likimo, suna zaune suna jiran reality ba, bai zai yi kaza ba, to sai ya gamu da Allah ran tashin kiyama bai da hujja, kuma sai Allah mai azaba. Dan zai buɗe ƙofa ne da za a barna. Wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya mutu a wuyansa bai da wata mubaya'a, bai miƙa wuyansa ga wani shugaba ya ce wane ne shugabana ba, shugaban nan fa dole ne ko musulmi ko kafiri, dole ka samu wanda zai jagorance ka. Dan adam bai zai taɓa rayuwa babu shugaba ba. In mutum ya kuskure ya mutu a cikin wannan yanayi, to ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Yanzu bari buga muku misali guda ɗaya don ku gane ana buƙatar shugabanci. Nan yanzu danja nan ƙofar ɗan agundi ɗin nan, idan ka zo gurin da 'yan abin nan suke ba da hannu, masu yellow fever ko 'yan vigilante ko 'yan Karota ko 'yan Hizba suke ba da hannu, da zarar ba sa nan sun ɗan ɗaga ƙafa minti 2, wallahi malam sai ga ana faɗa. Kuma duk masu hankali ne, amma ana faɗa. Wani ya daki motar wani, wani ya ce wallahi Ɗorayi zan yi, wani kuma ya ce wallahi ni ɗan agundi zan tafi, wani ya ce wallahi ni kaza. A cakuɗe a ta hauka. Amma ɗan ƙarami wani lokacin ɗan ƙwaya ne ma, in ya ga ana abin nan, ɗan ƙwaya shi zai zo ya miƙe ce kajan.